Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Nan ta 2024 a Yamai. Don haka an yi kira ga kamfanonin ƙasar Tunisia da su yi amfani da damar da ake samu a kasuwannin Nijar, musamman a fannonin da suka shafi noma, makamashi, ruwa, kiwon lafiya da kuma gine-ginen gidaje. Sibi'a ya nanata kiran ne ga 'yan kasuwan Tunisia, musamman matasa da za su zuba jari a Nijar. Shugaban sashen kasuwanci na cibiyar bunƙasa fitar da kayayyaki CPEX da ke Abidjan, Naomin Hamdani, ya jaddada cewa a nasa ɓangare kamfanoni kusan 60 ne banda ɓangaren ma'aikatu ke fitar da kayayyakinsu zuwa Nijar. Amma kamfanoni biyar ne kawai ke fitar da kayayyakin akai-akai. Yayin wata ganawa da Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi da tawagar ta 'yan kasuwar Tunisia, suka sanar da wannan ƙudurin na kamfanoni 32 da suka ce sun amsa kiran da aka masu, sun kuma shirya tsaf domin su zuba jarinsu a Nijar. Shugabannin kamfanoni da masana'antu 42 ne ke wata ziyara a Nijar ken, inda suka shafe kwanaki 4 suna gudanar da ayyuka da bincike mai zurfi a fannonin da suka zayyano, tare da masu ruwa da tsaki a ƙasar da za su ba su damar samun nasara a wannan ƙudurin da suka saka gaban su. Ministan kasuwanci na Nijar ya nuna jin daɗi, ya kuma nuna ma tawagar yankin da zai iya zama wani yanki na masana'antu da aka keɓe ga ɓangaren Tunisia. Kuma har yanzu tawagar na ƙasar, inda take ci gaba da gudanar da ayyukan kamar yadda 'yan kasuwar na Tunisia suka bayyana. Tawagar mai ɓangarori da dama ta ce 'yan gyare-gyare kalilan ne za su ba su damar fara aikin Nijar cikin gaggawa, in ji shugaban zauren shawara na 'yan kasuwar Tunisia Riyad Azayas. Ya kuma shaida da cewa sharuɗa duka sun cika, ba wai kawai don ci gaba da harkokin kasuwanci ba, har ma don yin tunanin hanyoyi mafi mahimmanci domin zuba hannun jari a Nijar.
A gaida Juma'i.